Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Da aka tambayi General Tchiani rashin buɗe frontière tsakanin Niger da Benin, musamman ma bayan zuwan shugaban ƙasar Benin ga Niger, bayan buɗin Niger kuma da aika ma manyan ma'aikata na Niger da suka tattauna da Benin, har muka ga lokacin da aka ce tawagan Benin ita ma bayan Niger ta sa shuruɗanta a Cotonou, tawagan Benin za ta je Niamey don a ci gaba tattauna, amma sai muka ji shiru. To ku saurara ku da kanku daga bakin shi General Tchiani da kanshi, bayani da ya dalla-dalla sababin buɗe frontière, me ya hana, zai yiwu, su wane ne ya kamata su ɗauki matakai, kuma yaushe za a buɗe frontière kinmu ta Niger Benin.
Yau shekara 3 kenan da iyakarmu da ƙasar Benin take ruhe, inda muke samun gaɓar teku da sauƙi. Amma sai muka ga kwanan baya shugaban ƙasar Benin ɗin ya kawo ta ziyara a nan Nijar, kun tarbe shi da hannu biyu biyu, amma tattauna wannan zancen cewa in Allah ya so nan ba da daɗewa ba za a buɗe iyakar. Nan take 'yan Nijar da 'yan Benin suka yi ta zumuɗi, ana murna, wai yaushe ne ya buɗe iyakan? Kowa yana ta tambayar kanshi. Yau da yake ga mu gaba gare ku, wani bayani za ku yi mutane game da?
To, alhamdulillah, kai yadda ka gai, shugaban ƙasar Benin ya zo kuma mun karɓe shi, kowa ya gani, fi sabilillahi da hannu biyu da zuciya guda. Mun tattauna, ya gane, na gane da ruhe iyaka wannan kuskure ne. To, iyakar dai na farko abin da nake son mutane su gane, ba mu mun ka ruhe ta ba. Ruhe iyaka wannan tarihi gare shi. To, ɗan adam kuma
mantuwa gare.
Mantuwa gare. To, mu ba mu son mu zamanto ƴan adam masu mantuwa. Akwai ɗan kokowa na Niger, tsohon ɗan kokowa, ana ce mai Idi Komando. Shi ne ya ce ba a son namiji da mantuwa. Kana iya ka yahi, amma kakka mance. Tunda duk mai mantuwa kullum sai an ƙware shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa da ya zo, kowa ya san da ya cancanta a buɗe iyaka. Amma dalilan da ya sa bayan an sa sun ruhe, an ka ce a buɗe, abinda mun ka hango da nesan nan, mun ka ce ba mu shirya ba ga buɗe iyaka. Ya ƙare ko bai ƙare ba? Mun ƴan Nijar, kan mu cuci kanmu, mu tsaya mu yi lissahi, mu ba kanmu amsa. Waɗannan mutane masu biɗa su kawo muna fitina da tashin hankali da ke biya hari, ana kawo muna hari, sun hita sun bar wurin? Ba su bari ba.
Ba su bari ba.
Wannan tambaya ce. Mutanenmu da an ka yi ma ƙasƙanci, kuna tuni mun tura 'yan ƙasar Nijar waɗanda sun ƙware wajen harakan man fetur. Da sun ka zo ma hilin jirgi sun ka sabka, 'yan China sun ka tarbe su, sun ka ba su wani abu da ake ratayawa wanda da an ganka an san cikin ƙa'ida ne ka zo. Sun ka kai su masabki don su yi bincika su gani manmu da ake ɗauka haka ne. In an ce an ɗauki, me aka ce mishi, baril 20, baril 20 ne ko 30 an ka ɗauka, an ka rubuta muna bisa takarda an ɗauki 20, a cuta muna.
A dai sa ido a gani.
Mutanen nan da sun ka tai sa ido, kama su an kai, an ka ce 'yan ta'adda ne. Kowa ya gani.
Subhanallah.
Patrice Talon kama su yayi. Sai da sun kai kusan wata, an kai musu shari'a. Bayan shari'a sai an ka ce to an yi musu sakin talala. Saboda Allah, in mun bar mutane wannan cikin sakin talala, mun yi adalci ko mun yi?
Ko kaɗan bai ba.
Ka gani ko? Mu shugabannin ƙasa ne. Ba ta yiwuwa mu reda inda ake walaƙantar da 'yan ƙasanmu mu yi shiru.
Ba shi ba.
Ba mu shiru. Kuma in muna da alaƙa da kai, tsaida ta za mu yi, sai da ka ɗauki darajar 'yan ƙasanmu.
Sha Allah.
Wannan yana cikin tahiya.
Na'am.
Banda shi, waɗannan da a can mun ka ce su jaye su, su maida su nesa. Mutane dai na gaya ma an yi gungu guda na Nijar, su can ma sun yi nasu, sun je sun yi shawara, kowa ya gayi abin da yake son a yi. Su wajen su abin da sun ka ƙara shine masu zuwa bara. To, masu zuwa bara, mu Allah na tuba, bara sun ka ga muna yi?
A'a.
Tunda mun ka zo abinci ma in ka ce za ka ba mu, sai mu ce ba mu so.
Sosai kuwa.
Ba mu so. In dai abinci ne, bar mu ci da kanmu. In ba mu iya ci da kanmu, bar mu mutu da yunwa.
Shikenan.
Tunda mu ba mu da hankali. Na ga ko kwanakin baya da ana kucece kucece da Japan ta kawo shinkafa. Shinkafa nan mun zo mun tarda ta fa.
Ko da kun ka kama ragaman
26 da watan Julai 2023 mun tardo ta nan. Tana cikin port ɗin Cotonou. Ruhe iyaka wannan da an ka buɗe, sun ka ce muna a to wan ɓangaren mu mu buɗe abincin nan ya shigo. Mun ka ce in shi ne zai shigowa ya hana mu mutu da yunwa, mu mutu da yunwa, bai shigowa. Dan yi ma ɗan tarihi kaɗan.
Sosai sosai.
Ba mu yarda ba, abinci ba mu roƙo. Kenan ba son zuciyarmu ba ne mu ga ɗan Nijar cikin walaƙaici, tunda mu ba mu gadi walaƙaici ba.
Ko kaɗan.
Ba za mu bari kuma a yi muna walaƙaici ba. Sun ka ce masu barace-barace da ke zuwa ƙasar su, in kun kama su, ku yi musu hukuncin da ya kamata. Wanda ya tai bara, in kun ga kaso za ku sa shi, ku sa shi kaso.
Bara ma ba.
Sun ka ce gimshiki na biyu, abinci da 'yan ƙasar mu ke sayowa yana shiga ƙasar Najeriya. Mun ka ce a wannan kar ku rena muna da hankali. Kowa ya ga sa'ad da kun ka buɗe iyakarku da Najeriya, Segbana. Kowa ya gani. 2024 ko da 25 sun buɗe iyaka da aka ce ma Segbana tsakankaninsu da Najeriya, har ministoci na Najeriya da na Benin sun ka je wajen taron.
Wurin taro.
Kun ka gwada mu duniya kaya na iya wucewa. To wanda ke iya wucewa daga Kandi ya je Segbana ya shiga Najeriya, mi ya kawo zancen kuma a ce in ya shigo Nijar kai ya shiga Najeriya da abinci? To ka gani ko? Don ka su wanda sun ka tambaya. Mu kuma mun ka ce musu to duk nasarun nan da a shirge iyakanmu, ku maida su, ba mu ce kar su yi alaka da su ba. Mun ka ce ku kwashe su da iyakanmu, ku maida su can cikin ƙasar ku. Akwai wani babban birni da aka ce ma Bohicon. Tunda ni na san can. Mun ka ce ku kai su can wannan jerin, duk abin da za a yi a yi. Abin da za a koya muku a koya muku. Amma abin da annan iyakanmu da iyaka Burkina da iyaka Togo, ba mu son mu gani. Mun ka ce abin da suke yi muku, sojan Niger, sojan Benin, da sojan Burkina, da sojan Togo, su gama ƙarhi da ƙarhe. Wurin nan duk da an ka jaye sojawan haya na ƙasashen waje, wannan ƙasar Turai, mu sa sojawan mu su kare.
Na'am.
To, mun yi laihi ko mun adalci?
A wannan adalci ne.
Tunda ba mu ce ku jaye su ba, mu bar muku wuri haka nan, tunda mun san akwai ta'addanci.
Oh, mu za mu yi haɗin gwiwa.
Mu za mu haɗin gwiwa, mu ƙasa huɗu wannan. Saboda Allah, abin da ba mu yi ƙarhin shi ba, ƙasa huɗu, Faransa ce za ta hin ƙarhin shi?
A ba zai yi ba.
Mai biɗa abincinta ma.
Sosai ma kuwa.
Ita ce za ta hin ƙarhin shi?
Yanayi da ake.
In ba da zuciyar baƙin mutum da ta mutu ba, yau Faransa abin alfahari ne? Saboda Allah. Kaga abin da in takaita bisa kai inda muke. Waɗancan ƙungiya biyu da mun ka sa, ta Nijar guda, ta wajen su guda, sun yi aiki, sun kawo muna sakamako, mun kawo gyaran fuska, mun sa mu sakamakon. Sun tattauna, sun ka ce to yanzu wanga su mataki huɗu, buƙata huɗu da ke gare mu, kama waɗanda an kai ma shari'a, an kai ma sakin talala, a sake su kwata-kwata. Sojansu da annan na ƙasar Faransa da sarwar ƙasashe bisa kai ga iyakanmu, iyakar Burkina, a maida su can cikin ƙasa Ko tsakiyar ƙasa.
Can tsakiyar ƙasar.
Ba mu ce su kore su ba, ba mu ce su bar alaƙa da su ba. Wurin da za su bari, mu da su da 'yan ƙasar Burkina da 'yan ƙasar Togo za mu tsare wannan wuraren. Kuma mun san muna iya tsare su.
Sosai ma kuwa.
Ka gani ko? To mun ka ce wannan yana cikin tahiya. Sun ce to wannan sai dai mu shugaban ƙasa biyu
A ga
mu ya kamata mu tattauna, mu ga yadda za mu samu mahita.
Insha Allah.
Ka ji inda zance yake. Insha Allah, in dai da zuciya guda ake yi, ana samun mahita.
To Allah ya jagora.
Amma ba mu son iyaka ta zamanto iyaka shugaban ƙasa. Wanda ya tahi, Faransa ta ce mai tai ka ruhe, ya tai ya ruhe. Wannan ba mu son iyaka ta zama haka. Iyakan nan in mun buɗe ta, iyakar 'yan ƙasa ce, ba iyakar shugabannin ƙasa ba ce.
Na'am.
Wani mahaluki duka bai iya tashi dan ya sha burkutun shi ko ya sha cafalo ya zo ya ce a ku ruhe iyakan nan da Nijar. Na ba da sakamako ko kwatamci tsakankanin Rasha da Ukraine. Yaƙi suke yi, mutane dubu sun ka mutu, dubaye sun ka mutu.
Na'am.
Amma Arzikin da annan, menene harkar arziki da a tsakankanin su.
Da hada-hadar kasuwanci.
Ba su daɗe shi ba. Babu wanda ya kai Emmanuel Macron gyaɗin kai bisa kai ga a kai ma Rasha hari. Uranium ɗinsu, tunda an bar samun na sata na Nijar banza wanda ake sata, wanda ake saye haka kamar ka sayi aya, an bar samun shi. Wanda ya tsuhan nan shine sai Rasha sun ka aika.
Sauran tattakar da gare su.
Eh, tattaka, eske tattaka ce ma.
Na'am.
Tattaka ma ai akwai irin ƙwarai ciki ko?
Na'am.
To wannan ya ma hi ƙarhin tattaka. To Rasha sun ka aika. Sun ka ce, saboda Allah Rasha ku gyara muna, ku maido muna mutanen banzan nan na Nijar sun hana muna. Kana ji, mu hana musu. Mu da muka ce ba hana muku mun kai ba. Amma swata da sayan ballagaza wannan ya ƙare.
Ya ƙare.
In kana saye ka zo wadda kake sayan shi ga wasu ƙasashe, mun san yadda suke saye ga wasu ƙasashe.
Da daraja.
Da daraja, tunda su ƙasashe ne masu daraja. Mu da an walakaice, mu da ƴan walakaici, mu ai muna arziki mu sayan walakaici. Mun ka ce wannan ya ƙare. To ka gani suna nan su riƙe alaƙa wannan. Amma babu wanda ya kai Emmanuel Macron gyaɗin kai in a kai ma Rasha hari ne. Germany, Jamus, an kama wani jirgin ruwa cike shaƙe da uranium. Uranium enrichi, kamar wanda an kai shi an sarrafa shi.
An gyara.
Kuma ƙasashen Turan da ke yi ma Rasha yaƙi, su ne za a kai ma. To mu dan ne baƙin mutum ba mu hankali da kanmu? Mu san alaƙa ta siyasa ta siyasa ce. Amma harkar da addu Al'umma da kuma tattalin arziki, kan mu gama shi da siyasar son rai da son zuciya, da wani ɗan ƙasa ba ma ƙasar Afirka ba zai tashi ya baka umarni, je ka rufe iyakarka, ku rufe iyaka, ku tattara soja ku kai ma Nijar hari, ku tattara soja ku kai ma Nijar hari.
ta shahi al'umma.
Hankali ne ɓakka ce cikin kanmu ko
Gaskiya.
Dagaza ce? To shine ba mu son wannan. Kenan in an buɗe iyakan nan, ta zamanto iyaka ce tsakankanin al'umma guda. Tunda uwa ɗaya uba ɗaya ga yadda Malanville, tarihi ba na shekara 100 ko shekara 500 ba ne.
Akwai wani mataki kenan da za ku sa wanda zai sa al'umma ta fahimci?
A'a, ba al'umma ce za ta fahimta ba, mu ne da kanmu ya kamata mu fahimta da wannan. Na gaya ma akwai abu huɗu da muke jira gare su. Waɗanda da an ka kama, an ka sama sakin, me aka ce mishi?
Talala.
Talala wannan, a hidda wannan hukuncin da an kai musu.
Talala.
Tunda ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Ba gaskiya ba ne. 'Yan ƙasar Faransa da sarwasu da annan bakin iyakanmu su maida su can ƙurya. Mu da 'yan ƙasar su da 'yan ƙasar Burkina da 'yan ƙasar Togo za mu sa sojawa su Su yi tsaro.
Ƙawance.
Eh man, su yi tsaro.
Na'am.
Kenan shine son ne muka yi in an buɗe ta ya zamanto, ina gayi ina maimaitawa, wani mutum dan ya shan cafalo ko ya sha burkutu ko ya sha ko menene, kai ko giya kusu ya sha, kai ya yi mahalkin ya ruhe wannan iyaka kuma.
Na'am. Al'umma ta kamata hana shi kenan ko?
Al'umma ita ya kamata ta hana shi man, tunda in iyaka ta al'umma ce, al'umma na yarda a ruhe mata iyaka?
Ba su yarda.
Ka gani ko?
Na'am.
Al'umma ta zama ga hannun iya, me aka ce, ita ce mai riƙe da ligizamin iyaka, wannan ragamar iyaka. Na ce ma mutum dai komi abin da ya yi bai iya cewa ku je ku ruhe, tunda shi ma ce mai ne aka je ka ruhe. Mun sani. Emmanuel Macron ya yi kiransu, mun sani. Sai da ya yi ma da ana son a tada takunkumin da an ka samu na taron da sun kai nafa le 10 décembre ko 2023. Kan su zo taron sai da Emmanuel Macron daga ƙasar Belgique ya ce wannan takunkumi da an ka samu Nijar ba a ɗaga shi. Kuma da an ka je an ka yi taron na wasan kara haka an ka yi. Nan Najeriya, Abuja an ka yi taron.
Haka.
Mene ne sakamako? Ta an kai ba a hidda mu Nijar takunkumi. Sai da mun kai wajen shekara guda da takunkumi.
Haka.
Ba ga mu muna magana ba tsakankanai na da kai.
Sosai kuwa, sosai.
Yan Nijar ba ga sunan ba ko ina. Mun mutu.
Ina.
To ka gani ko?
Sai ci gaba.
Sai ci gaba insha Allah, kuma kullum ci gaba za mu. Kenan iyaka ana buɗe ta. Amma muna son kan a buɗe ta an gyara komi wadda wani mutum guda ko bisa kai ya hwaɗo bai sa a ruhe iyaka wannan.
Insha Allah.
Ka ji abin da nake gaya.
To Allah ya mana jagora.
Amin.